Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Ranar 16 ga watan 12 na wannan shekara ta 2021, mun sami kira na gaggawa daga wani bawan Allah akan cewa ya hau wani adaidaita sahu lambar dala 1124, sannan matasan da suke cikin adaidaita sahun nan wato sun sace masa waya. Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wanda al'ummar jihar Kano suka yi wa lakabi da nagari na kowa, ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kobo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Kwakwaci, SP Awwalu Bala, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan ɓata gari suke a kamo su, wanda Allah ya bamu nasara tare da taimakon al'umma muka kama waɗannan matasa da kuke gani guda biyu, wanda bayan mun kama su muka samu wayar bawan Allah da ya kawo korafi a kansu, sannan kuma muka samu waɗansu wayoyin guda huɗu a wajensu, wanda yanzu haka ga su kwamishinan 'yan sanda ya sa an kawo su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai domin a faɗaɗa bincike. Ga su, za ku ji daga bakin su yadda suke wannan aika-aika don al'umma suna kula sosai, suna kiyayewa. A yi min magana da ƙarfi. Kana sauraro na?
Ina jin ka.
Me sunanka?
Nafi'u Bala.
Na?
Nafi'u Bala.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
Kurna.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, laifin me ka ya kawo ka?
Satar waya.
Na?
Satar waya.
Ya kuke satar wayan?
Idan mutum ya hau ya ce a kai shi guri kaza, bayan mun ɗauke mai waya sai mu ce ba hanyar muka yi ba, sai mu sauke shi.
Yanzu wayoyi nawa aka samu a wurinku?
Guda biyar.
To, ya aka samu wayoyin?
Eh, duka satar su muka yi.
Eh?
Duka satar su muka yi.
To, wane dabaru kuke bi kafin ku ɗauke wayan?
Eh, idan mutum ya hau muka ɗaukan masa waya, sai mu canja masa hanya, mu ce ba nan muka yi ba, sai mu ajiye waya akan siddi. Idan ya zo in ya ɗauka, idan kuma ya taɓa, idan bai ɗauka ba shikenan sai mu tafi.
Ka yi shekara nawa kana wannan abu?
Eh, na ɗan kwana biyu.
Eh, a taƙaice shekara nawa?
Eh, zan yi shekara.
Shekara ɗaya?
Eh.
To, a taƙaice irin wannan waya da kuka sata sun kai guda nawa?
Eh, gaskiya ban sani ba.
Na?
Ban sani ba A'a.
Ba ma iyaka. To, ya kaji yanzu da ka zo hannu?
Gaskiya ban ji daɗi ba, kuma ina matuƙar nadama.
Ya kuke da wannan na kusa da kai?
Abokina ne.
To, shi ya kuke da shi? Abubuwan da kuke da shi za ka faɗa mana.
Eh, shi yake zuwa da babur ɗin.
Eh?
Shi zai zo da babur ɗin ya kira ni bakin titi.
Na'am.
Sai mu tafi.
Ok, shi ne mai babur ɗin kenan.
Eh.
To, kallo ni nan. Kallo inda kyau, yi mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Suna Siraj Jafar.
Na?
Siraj Jafar.
Ban ji ba.
Siraj Jafar.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Da Kurna.
To, ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin abubuwan da kuke yi.
Abin da ya kana shi ne, wannan bawan Allah abokina ne, zai kira ni ya ce in zo in zauna mai a gefe, sakamakon yadda ake yi ni ban iya ba. Ya ce shi zai zo, abin da yake so mai kawai in zauna a gefe ko magana kan yi. Sakamakon tunda ni ban iya ba, shi abin da yake buƙata da ni kenan. In ne mai haka kawai na gama da shi. Idan an je an dawo zai tafi, zai ɗauki kayan ya tafi da su, idan ya sai zai zo ya bani, zai zo ya bani abin da ya ga dama in karɓa.
Me kake da kuɗin ya baka?
Eh? Kashi ba.
To, a taƙaice kun yi shekara nawa kuna wannan?
Ni dai yallaɓai, kamar yadda har cikin zuciyata in ban nan kana ban taɓa yi ba.
Kai tsakaninka da Allah ko? Kaga na kai kaman kana faɗan gaskiya. Wannan kun fita da shi ya kai sau nawa? Gaskiya zaka faɗa.
Gaskiya ba zai lissafu ba.
Eh?
Ban san kwanaki ba.
Ba ma iyaka. To, amma ce wa iya shi wannan ne. Gashi ga ka.
Gaskiya ba zai lissafu.
Tuna masa wanda kuka jajje, tuna masa, muna jin ku. Yi masa magana, ku yi magana.
Gaskiya ba zai lissafu.
A tuna masa inda kuka jajje mana, gashi nan, ga ya masa, ina jin ka.
Shi ma ya sani a yallaɓai, ba zai lissafu ba.
Ina da ina kuka je da shi?
Mun je Kano Line, mun je Hotoro.
Sai ina?
Su ne guraren zuwan namu.
To, kai ya haka ga ka hadda gemu.
Eh, to ai shi ya ce shekara guda. Ko ba haka ba? Ni kuma ya ce an ban da wannan lokacin. Ya ce ai ya ga.
To, akwai wata nadama na wannan abu da kuke yi?
Sosai ma kuwa.
Wace nadama kai?
Nadama sosai ma kuwa. Ai a wannan lokacin duk wanda bai daɗe da wani abu ba ma sai an gaya maka ba.
Kuma gani daga wani ai wani tsoron Allah, ko ba ka ni ne lalama sosai ma kuwa sakamakon.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji dai suna faɗa, yanzu dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf, har shi kansa wannan mai dai sauran kwamishina ya ce a zo da shi. Da zarar kuma an kammala bincike, za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma ku kula, kusan kowane lokaci a cikin iko Allah nasara muke samu, inda za su fito su yi wannan abin gasa suna zuwa hannu. Saboda haka a sa ido sosai a kula, kafin mutum ya hau a dai sau ya kula da irin adai sauun da zai hau da kuma su waye a ciki. Haka zalika masu sa waya musamman a gefe da gefen aljihu da gaba aljihu, ana kula sosai, ana riƙewa a hannu. Da inda ga wani motsi ko hanzari na irin waɗannan ɓata gari, a yi ƙoƙari a sanar da mu a nambobin waya kamar haka: 08032419754 da kuma 08123821575. Muna godiya a kowane lokaci wato da gudunmawa da ake ba mu. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kare mu da shirin waɗannan ɓata gari.